Na mai gidanka?
Bai shigo ba, bai zo ba yau.
To zan baka sako ka bashi.
Ok, ina jin ka.
Ka ce masa ya cire son Zaliha a cikin zuciyarsa. Sannan ya koya mata yadda za ta so ni.
Kai, ka san me kake faɗa kuwa?
Ka gaya mishi ya cire zuciyarsa a cikin zuciyar Zaliha. Sannan ya maye gurbin zuciyarsa a cikin zuciyarta da tawa zuciyar. Wannan umarni ne.
Ce farin ƙarya ce cikin tawagar tinkiya. Ko a karance-karance na da na yi don wasa ƙwaƙwalwa, ban taɓa karanta inda aka ce ana roƙon so ko a sayar da shi ba.
Na yi zaton zuciyar Bash ta ja akalar ruhinsa ya zuwa inda za a tarairaye shi. Ashe madubin zuciyarsa ta fi ta fuskansa dusashewa.
Mr. Man, fitsari kai?
A'a.
Me ke damun gayan nan? Busta.
Hello, ya ne?
Ko me faru ne ka zo ka zauna a cikin rana ka sai tunani kake ta, me yake damun ka?
Wato Elboy, ina cikin matsala ne. Abun ya matuƙar rikirkita min ƙwaƙwalwa.
Haba, ka iya gaya min komai, kai ai mutumina ne.
Gaskiya ne. Wato Elboy,
Ya ka fara magana kuma kai shiru, me ke faruwa ne?
Babu komai Elboy, ba komai. It's okay.
Ok, tunda ka ce ba komai ni bari na shiga.
Ba komai Elboy, na gode. Thank you.
Don haka ba zai rasa abokan adawa ba.
Abin da nake nufi shine ko akwai wani wanda ta bayyana ƙarara tare da shi ba sa ga maciji da juna?
Gaskiya ban sani ba, amma ko da yaushe yana gaya mana cewa maƙiya sun sako shi a gaba.
Very good. Amma baki taɓa jin ya faɗi ko da sunan wani ba a cikin wanda suke samun saɓani da shi?
Gaskiya bai taɓa gaya mana ba, saboda shi Abba baya so ya bari mu san wani abokin takun saƙansa.
To shikenan. Mun gode ƙwarai da gaske, da fatan idan muna buƙatar kiranki nan gaba domin mu samu wasu bayanai za ki ba mu haɗin kai.
Insha Allah.
Malam Suleiman.
Na'am, ina jin shi.
Na gode.
Wai menene dalilin da ya sa Jafar har yanzu bai dawo ba, ko kuma in ce bai ƙaraso ba? Kuma na yi ta kiran wayarsa, amma ta ƙi shiga.
Kar ka damu, kwantar da hankalinka. Ina da tabbacin zai dawo. Saboda wannan yaron da kake ganin shi, akwai alamun mugunta a tare da shi. Duk wani tarko da ka sani na mugunta zai iya tsallake sa. Abin da baka sani ba shine, idan aka ce ma Bafulatani ya shigo cikin gari ya baro shanu a riga ko shanun sun ƙare, to idan fa ya shigo cikin al'umma ba abin da ba zai iya yi ba. Saboda haka wannan yaron yaro ne wanda za a iya morarsa sosai.
Ka san me yasa ka ga hankali na ya tashi? Saboda na fuskanci yaron nan fa sabon yanka ne.
Wannan sabon yankan da kake gani ya fi shekararren yanka.
Allah zargi.
Duk wani target da kake gani na mugunta, in dai za a ɗana mu wannan yaron zai tsallake shi. Ai akwai wasu abubuwa da muke gani a idansa wanda ina tabbacin cewa wannan yaron za mu yi nasarorin aiki da shi da yawa.
To shikenan. Mu ci gaba da jiransa, Mu ga abin da Allah zai mana akan wannan matsala.
Yallaɓai.
Yanzu tambayoyi na sun karkata a gare ka ne.
Babu damuwa yallaɓai, duk abin da kake so ka tambaye ni.
Na ba mu samu mun yi magana da kai ba tun lokacin da wannan matsalar ta faru. A matsayinka na ɗan ƙanin Alhaji, ba ka da wata masaniya akan kisan da aka yi wa Alhaji?
Gaskiya babu abin da na sani. Abin da na sani shine guda ɗaya. Kawai dai na san kashe shi aka yi.
Kuma ba ka zargin kowa akan wannan kisan da aka yi masa?
Gaskiya yallaɓai, babu wanda nake zargi.
To shikenan. Mun gode. Kai ma idan muna buƙatar wani ɗaukar bayani nan gaba a gare ka, muna fatan za ka ba mu haɗin kai sosai.
To mun gode. Insha Allah duk sanda kuka buƙace mu za mu zama masu ba da haɗin kai.
Ku yi haƙuri da zaunar da ku da na yi.
Amma ya aka yi ka daɗe haka?
Akwai wani abu da na gani, shi ne nake tunani akan haka. Duk da dai ban gama tantance abun ba, amma idan na gama za ku ji komai.
Shikenan, na san za ka gano. Yanzu ya ake ciki? Ina fatan dai ba wata matsala.
Babu.
Ina so ka shirya. Akwai wani aiki da za ka yi. Amma aikin yana da haɗari sosai. Don haka sai ka kiyaye.
Ba ni da matsala da hatsari. Kawai matsala ta ɗaya ce rashin yin nasara.
Kar ka damu Jafar. Tabbas za ka yi nasara.
Na gode. Na gode. Zuwa yaushe ne aikin?
Jifan yara.
Kaina ya yi murfi.
Saura ƙiris kenan. Sai ka zama cikin shiri.
Na shirya.
Nazir, har yanzu baka ce min komai ba. Baka bani labarin aikin da na saka ba.
Na bi shi amma ya ɓace min. Shi yasa kika ji har yanzu ban ce miki komai ba. Amma ki yi haƙuri, duk daren daɗewa zan nemo miki shi.
What? Tun da kake iya tsawon lokutan da ka ɗauka a duniya ka taɓa ganin sa? Ta yaya kake tunanin za ka sake ganin sa?
Ki yi haƙuri, na ɗaukar miki alƙawarin zan nemo miki shi duk inda yake.
Idan baka nemo min shi ba, wallahi ni na san irin hukuncin da zan maka. Dan Allah tafi ka je ka fito, ka ce ya fito min da mota za mu tafi.
Reza! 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 Ya kamata ki daina wannan tunanin dai, ko dai kin fada son shi ne?
Ke? Kin san kafa ki ɓata min rai.
Allah ya baki haƙuri, ban san abin haka yake ba.
Ba ƙawata.
Me yake damun ki?
Ni kaina ban san abin da yake damuna ba. Ina so na gano hakan amma na kasa. Tun lokacin da muka gan shi, na ji wani abu a cikin zuciyata ko kuma na ce a cikin raina. Amma ban san me shi ba.
Kina ganin kamar zai mana amfani?
Ban sani ba, amma ya kamata mu nemo shi.
Mu san waye shi, mu kuma san meye aikin shi.
Ok, to ta ina za mu fara kenan?
Kai, wato ni al'amarin 'yan sanda yana bani mamaki. Su tasa mutane a gaba su ta faman yi musu tambayoyi, amma kuma sun kasa gano wanda ya kashe mana Alhaji.
Ai Hajiya, ba ma wannan ba. Ƙarin matsalar ma shine tunda ba a gano waye ba. Na tabbatar da cewa rayuwarmu tana cikin matsala saboda babu wanda ya san dalilin yin kisan.
Gaskiya ne Umma, amma duk wanda ya aikata wannan abin yana da wata mummunar manufa akan haka.
Ya wuce wai. Kuma na tabbatar da cewa kowane ne zai dawo domin ya ƙarasa aikin shi wanda ya fara.
Ai haka al'amarin yake Hajiya. Sai dai a yi ta addu'a kawai Allah sa mu dace. Duk dai da na lura wato Hajiya, duk lokacin da zan fita ke ba kya so, ban san me yasa ba.
To Alhaji, kai fa da bakin ka gaya min cewa akwai waɗansu suna bibiyar rayuwarka. Kaga kuwa ba za mu iya jurewa rashin ka ba.
Hajiya, wannan maganar ta riga ta wuce, ki batta kawai.
Ba fa zan bata ba Alhaji, har sai ka gaya min su wane ne suke bibiyar ka. Kai dai a sha'ani kawai, amma dai na san akwai matsala. Ba ka dai son ka gaya min ne saboda kada hankali na ya tashi.
Banda abinki, tunda ki riga kin fahimci haka, ai sai ki bar maganar kawai.
Ba fa zan bata ba Alhaji, har sai ka gaya min su wane ne suke bibiyar ka.
To, kin ga sun fara kira na ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki bari idan na da sai mu yi wannan maganar insha Allah.
To Allah ya tsare.
Amin ya Allah, amin amin. Insha Allah ba zan jima ba zan dawo. Amin amin, amin sai na dawo. To madalla.
Hajiya, me ya faru? Lafiya kike kuka haka?
Umma, mene me ya faru?
Kamar yadda na faɗa ma cewa ka shirya yau zan baka aikin. Zan baka adres ɗin. Aikin dare ne, amma kuma ba sai kafa ta ɗauke ba. Muna so a aiwatar da shi a cikin lokaci. A daidai ƙarfe 7:08 muke so a kammala aikin.
Idan na fahimce ka, wajen akwai zirga-zirgar jama'a.
Wani abu makamancin haka. Amma kar ka bari a samu wata matsala.
Kar ka ji komai. Wannan abu ne mai sauƙi. In dai a wajena ne.
Na ji daɗin hakan. Sai ka je ka sake shiri. Amma fa kar ka manta. Ƙarfe 7:08 muke so aikin ya kammala.
An gama.
Za ka iya tafiya.
Menene dalilin abin da yasa baka dawowa gida da daddare sai dare ya raba? Wace hujja ce take janyowa cewa duk ɗaliban da na tara a gidan nan suna bibiyar abin da na ce musu? Kuma wannan ba shine karo na farko ba. Nake gaya maka cewa bana buƙata, ban yadda da wani ɗalibi na ko ɗana ije wani waje ya yi dare ya tsallake lokacin da ya cancanta a ce mutumin arziki ko yaron arziki yana cikin gida ba. Ban gaya maka wannan ba.
Allah, idan na je gidan abokanai na ne sai bacci ya ɗauke ni. To ni ko ba na so in kwana a can, shi yasa dare yake min.
Ƙarya kake yi. Ka sani kai ko abokanan naka ne suke kwantar da kai su danne ka kace su ce sai ka kwanta? To abin da nake so da kai, ka shiga taitayinka. Kaga wannan rayuwar da kake gani, wallahi babu komai a cikin ta sai sharri. Kuma ba ni ne na faɗa ba. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunyatul ma'unatun, wannan duniya tsinanniya ce. Wa mal'unun ma fiha, kuma duk abin da yake cikin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tsinanne ne. Illa zikrullahi, sai ambatan Allah, shine wannan abin da muka dora ka akai. Wa man wala, da abin da ya kamance shi ne bibiyar Ubangiji da da'a. Wallahi duk harkar da kake gani wasan banza ce. Idan baka bi wani hanya da nake nuna maka ba, wallahi tallahi wata ran sai ka yi nadama tun a duniyar ma kafin lahira. Allah ba zai fasa ba. In ba ku daina ba, Allah ba zai daina ba. In ba ku canja ba, Ubangiji ba zai canja ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Ubangiji ba zai canja mutane ya kawo musu abin da ba sa so a rayuwarsu ba, sai in su suka fara kawo kansu abin da ba sa so a rayuwarsu.
Zuciya ke kwatance.
Ta shi mu.
Ki damu ba, a cikin tarin lokutan ki ina son ki bani aron minti 2 don Allah zan yi magana da ki. Da farko suna na Munir Ado, kuma ni ɗalibi ne a cikin wannan makarantar. Wallahi tunda na fara ganin ki a cikin makarantar nan naji Allah ya sa mun san ki. Dan Allah ki bani dama, kar ki ce a'a. Kin yi shiru baki ce komai ba. Ya kamata ko da baƙan magana ce in ji daga bakinki dan in san matsayina a cikin zuciyarki.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba. Munir akwai ƙauna.
Abokina, ya daman na gaya ma ka fita da raka yarinyar nan, ba ta da mutunci. Gashi ta wulaƙanta ka a bainar jama'a. Me ya amfani taurin kan naka? Me taurin kan naka ya ja ma?
Haba abokina, ai in dai duka ne ko mari ko kyara, na ɗauki niyyar ɗaukewa in dai kuwa har zan samu matsuguni a cikin zuciyar Afnan, kuma da sannu za ta gane ni mai son ta ne.
Munir, ka san me kake faɗa kuwa?
Na sani Abdul, ina son ta kuma ba zan iya raba kaina da ita ba.
Na shiga uku.
Wannan wace irin soyayya ce makauniya kake wannan yarinyar? Na tsorata irin wannan soyayya da kake mata gaskiya.
Ba za ka gane komai ba ne. Tunda ko ba za ka gane ba, ya kamata ka dakata iya haka.
Kamar yaya?
Dan baka san me nake ji a cikin zuciyata ba akan soyayyar Afnan. Sirrin so sai cikakken masoyi na asali, babu mai iya fuskanta haka sai cikakken masoyi na asali. Ƙwarin gwiwa na sani, ina buƙatar ka ƙarfafa min gwiwata a kowane lokaci akan irin san da nake yi wa Afnan. Sabida haka yanzu na fara son wannan yarinyar Afnan, kuma babu shakka ko tsoro, kuma ban ga ranar da zan iya daina santa. Ba na shakka abin da zai je ya zo, ko na daɗi ko na akasin haka, na shirya na ɗauka ko ta wani hali. Domin ta isa kuma ta kai matakin da za a wahala a kanta. Irinta ita kaɗai ce, babu irinta a cikin makarantar nan. Ina son ta Abdul, kuma ba zan daina son ta ba, ko da hakan zai zamo sanadiyyar fitar raina da numfashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙawata, ai wallahi ni biki taɓa burge ni irin yau ba. Marin da kika wancan tsami gayan, a ta haka ne zai gane cewa mu ba tsaransa ba ne, ba sa'annansa ba ne ba.
To wai ƙawata, kin manta ni wace ce?
Sha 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 kawai gara.
Mun ma isa mu bari yaro ƙarami ya zo ya rena mu.
Haba Hafsa, bai kamata Afnan tana abu ba daidai ba ba za ki gaya mata gaskiya ba, kuma kin san ba daidai take yi ba, amma sai ki dinga goyon bayanta.
Dakata Khadija. Wai me sake shishige mu a cikin rayuwata a halin ni ban gayyace ki ba?
Tambayan mana ita da mu ji. Mutum sai wa'azi ke ki nuna ke kin fi kowa, ke kike jawo wa mutane raini. Ni wallahi ni na fara na kusa daina yawon ma da ke gaba.
Ba ta taɓa ta mara irin ne ba wallahi, ita take sa ake raina mutane.
Shikenan, ai ban san abin zai miki zafi ba. Ki yi haƙuri. Daga faɗan gaskiya, to amma ki sani gaskiya ɗaya ce, kuma dole sai na faɗa miki gaskiya. Shine amfanin zaman tare.
Ba na son gaskiya, riƙe gaskiyan, kar ki sake gaya min daga yau. Ni ban san gaskiyan ba ne?
Cool down, haba ni da nake da labarai kala-kala, yi fara'a mana. Yau ko ke fa, kin san me? Ina wani yaron da kika aika ran na Mujittafa yake ko Mujahid?
Ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye.
Kai ka san ni wace ce? Da har zan sa hannu da abu kai ka sa ka ɗauka? To barin gaya maka, kai babban kuskure.
Wace ce ke? Kawai kina da kyau. Bayan haka bana iya gane komai akan ki. Ba mai ba, ke kanki aka sa miki farashi zan iya sayan.
What?
Abin da na faɗa gaskiya ne, dan kina tantama ne, ki ma kanki farashi zan iya siya. Na alƙawarin zan biya yanzu yanzu.
Lallai kuwa, kai babban kuskure. Saboda baka san wace ce ni ba sai kai nadama.
Hajjaju. Ya haƙuri Hajiya. Ya haƙuri. Aiki naki cikawa ta mu.
Gobe ka sake.
Kyale zuciyar ƙaunar da bata san halacci ba. Munir akwai ƙauna a fahimta.
Jamila, rayuwar makaranta akwai daɗi wallahi. Kai, amma yayi kyau. La Jamila, kin ga wanda Afnan ta mararan nan.
Mari? To me faru?
Wa ya sani? Kila ya shige mata hanci da kudindina ne. Kin san ba ta ɗaukar reni.
Amma dai cin mutuncin ɗan adam kin san bai da kyau ko?
To amma dai ai baki san me ya haɗa su ba, bai kamata ki faɗa haka.
Oh, ko ma dai menene?
Bai kamata ba.
Kai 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 kai. Wai ko inda kuka haɗu ku biyun nan dan Allah sai an yi gulmar wani.
Kai kuma ga ka da shishigi.
Ba haka ba ne.
Me yasa kake bibiyan mu? Hira muke yi.
Abin da yake da muhimmanci, ku zo mu tafi, kun san muna da lectures da Allah.
Me kaji ba gulma fa
Ku zo mu tafi abin da ya kawo makarantar nan.
Ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne, rai ba za ya
Gaskiya abokina ka zama da mutunci. Ka sa duk inda muka kawai zumban mu ake yi akan abin da shi a ƙarshen hakurin mai ja mana.
To shine me? Ni fa bari ka ji in gaya ma, bana ji bana gani, kuma babu wanda nake kallo a cikin makarantar nan illa Afnan. Kuma ko yanzu na ganta sai na ƙara komawa gurinta.
What?
Ƙwarai kuwa, kuma ko yanzu na ganta sai na je domin in ƙara jaddada mata soyayya ta a gare ta.
Tab! Lalle ka tafi da yawa. Anya ku yarinyar naka taɓa kuwa?
Ko da asiri ko babu asiri, ni dai ina son ta haka. Ko da kulawa ko babu kulawa, ni na yadda zan zama hadimi a gare ta. Ko babu komai zan ji maganar ta wata rana mai sanyi a cikin zuciyata. Wallahi ina son ta, don haka don Allah Abdul ka tausaya mu, kar ka banni na susuce a cikin santa.
Tab! Dan ƙari. Wallahi mun na gama tsorata da irin wannan lamarin soyayyar nan taku.
So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo ya sa kewa.
Ga fa mutuniyar can ta ƙaraso, sai mu ƙarasa.
Wa ni? Tab! Ai ni kaga tafiya ta dama ina da assignment.
Ni zan je kuma ina da tabbacin za ta kula ni kuma zan samu karɓuwa a gurinta.
Okay, to ka je Allah ya ba da sa'a.
Na ji daɗin wannan addu'ar taka kuma ina alfahari da kai aboki na gari. Amin, na gode.
Ai da ba magana ta kake ji ba, shi yasa.
Abokina ka yi haƙuri, ba na ji ba na gani kuma so ne sila.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyala zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Assalamu alaiki ya ma'abociyar kyau da iya kwalliya. Barkanki da hutawa 'yan mata a dangare.
Kai wani irin daƙiƙi ne? Baka san ciwon kanka ba. Wai kai baka da zuciya a jikinka ne?
Akwai, amma ba ta da amfani saboda ta kasa haƙura da ki.
Kana nufin baka san kanka ba kenan ko?
Na sani, musamman da ya kasance ina tare da ki.
Baka jin magana, amma ni zan yi maganin ka.
A kanki kunnuwana a toshe suke, kuma a kanki idanuwana a rufe suke. Iya ke kaɗai nake iya ganewa, kuma muryarki kaɗai nake iya saurara.
Dakata da Allah malam. Ka damu da ƙananan maganganu marasa amfani a gare ni.
Ki yi haƙuri, ba laifina ba ne.
Laifin waye to?
Laifin zuciyata ne. Da alama duk wanda ya ganki ya san kin fito daga gidan da iyaye suke ba wa 'ya'yansu tarbiyya mai kyau. Ganinki a haka yasa kike sace min zuciya. Zan so a ce nagarta ta haɗu da nagarta domin mu samar da kyakkyawar halaƙa da nagarta tsakanina da ke.
Duk ƙwarin zuciyata sai da ka sa ta ta yi laushi. Duk taurin ra'ayina sai da ka sa shi ya sauka. Kalamanka kaman kaifin wuƙa suke, duk wanda ka tunkara sai ka daddatsa shi. Wai shin kai wani irin mutum ne?
Ni ma ban sani ba, amma tun da na gani tare da ke, na san ni ɗin na musamman ne.
Wai don Allah me kake so a gurina?
Ke kaɗai kawai nake so a rayuwata. Dan Allah idan ba za ki damu ba, ina neman wata alfarma a gurinki. Ki taimake ni ko da ban samu soyayyarki ba, ki saka na a cikin masu taya ki hira a cikin zuciyarki. Please dan Allah.
Ka tabbata ni abin da kake buƙata ke?
Idan na samu hakan ma na gode, kuma ba zan taɓa manta da ke ba a tarihin rayuwata.
Kar ka damu. Zan duba in gani.
Na gode. Na Barki lafiya.
Munir, akwai ƙauna da ba za a tona ba, shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kankane, so fassarar binne waye za ya tattaune, so falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta wanda shi ake.
'Yan mata, tun da na shigo na ga wani wanzazzan farin ciki a wannan kyakkyawan fuskar taki. Dan Allah a faɗa mana sirrin, mu ma mu sani.
Abubuwa ne da yawa a cikin zuciyata, kuma suna so su bayyana wa duniya irin farin cikin da nake ciki a yanzu. Haka gayan nan iya kalamai?
Wane gaye?
Gayan da na taɓa mara a makaranta. Ya kashe ni da kalamai masu daɗi, sai da ya kashe min zuciya da jiki. Ba ankara ba, sai da ya sa ni murmushi.
What? Haba Afnan da Allah. Dan talakawa? Ko kin manta wace ce, kin manta matsayinki ne? Me haka dan Allah?
Ban manta ba Hafsa, kuma ba zan taɓa manta da kaina ba. Shi so ba ruwansa. Daraja, muƙami. A yanda nake ji a raina a yanzu, ban ƙi kullum mu dinga kasancewa tare ba. Saboda ina ji a jikina kamar ba zan iya rayuwa idan babu shi ba.
Wallahi, wallahi, kwata-kwata ban yadda ba, wannan asiri ne. Ni ban yadda ba. Irin wannan san lokaci ɗaya.
Munir, akwai zance da ba za a furta ba.
Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sahibina, lafiya kuwa? Ka mun bayani mana hadimina, me ya faru ne?
Wallahi mafarki ne.
Mafarki kuma?
Wallahi mafarki ne, an kashe ni kisan wulakanci, an jan jefar da ni.
A hala dai ka kwanta dai baka yi addu'a ba ko?
Warai kuwa, na yi addu'a.
Kawai dai sharrin sheɗan ne. Yanzu ka tashi ka je ka yi wanka, ga can abincinka na shirya maka a dani.
Har kin gama?
Na gama tun ɗazu ma.
Masha Allah.
Mafarki kuma?
Assalamu alaikum. Mai wayar ya shiga wanka.
Taɓija, da na kawo ƙarshen tanadi na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. An kira wayarka.
Namba ne ko da suna?
A'a, namba ne.
Kin ɗaga ne?
Eh, na ɗaga kawai na ce baka kusa sai aka kashe wayar.
Kin ji wayar a kashe take.
To, sai ka samu ka shirya kawai ka je ka karya.
In je in karya ko mu je mu karya?
Duk ɗaya.
Ban gane ba.
Menene a ciki? Tafiyarka ita ce nutsuwata. Nutsuwa kuwa ba ta samuwa sai da ƙwarin gwiwa. Ƙwarin gwiwa kuma ba ta samuwa sai ciki ya ɗauka.
To, tun da kin matsa, mu je. Laila, Laila. Shi yasa ko da yaushe nake jin daɗin zama da ke haka. Bismillahirrahmanirrahim. Laila, a tunanina na yi zaton cewa dukiya ita ce jin daɗin rayuwa. Sai yanzu na fahimci cewa samun mace ta gari irinki shine jin daɗin rayuwa.
Kar ka yi inkari akan hakan, domin kuwa dukiya tana da rawar da take takawa wajen samar da ingantacciyar rayuwa.
Me yasa ba zan yi inkari da haka ba? Ko kaɗan babu. Shi dukiya da kika ganta abokiyar zaman rayuwa ce, amma mace ta gari tamkar ki ita take samar da jin daɗin duniya. Kin san fa ina bacci fa, na biyo shi? Subhanallah.
Me ya faru?
Laila, lokaci ya ƙure, ya kamata cewar haka ina ofis domin akwai muhimmiyar zaman da za mu yi da CEO na Madi Electric.
Haba, amma da ya kamata ka ci abincin kafin nan ka fita ko?
Ba damuwa, na san za su neme ni a waya kuma na bar waya a ɗaki. Bari in shiga in kira su.
A to, yanzu ka ci, in ya so na je na ɗauko maka waya.
A'a, bari zan shiga in yaso zan kira su zan fito. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan wace ce kuma ta kira tana murmushi?
Dole na san inda Laila take kafin a ji muryata.
Anya wannan ba Laila take nema ba kuwa? Bari dan kira ta. Kuma ta ki ɗaga number. Yes.
Ai in ma baka ci yau ba akwai rana ita yau. Don wallahi da zama da kishiya gwara tashin duniya.
Mutumin kamar wani mai wankin ido ya ƙi cin abincin nan fir?
Kar ki ce min har yanzu baki samu ya kin ciyar da shi maganin nan ba.
Ina ko ya ci, mutumin da daga gari ya waye yake neman abinci amma yau ya ƙi ci?
Ban gane ba. Kina nufin yaƙi?
Yadda kika gaya mun fa haka na yi, domin kuwa har na zuba mishi fa ya tashi ya shiga ɗaki.
To kar ki yi sauri. Ki tabbatar da cewa ya ci abincin nan kafin ya fito, ko da ɗanɗanon ne ya taɓa harcensa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa nake magana?
Kana magana da kabarinka ne.
Kabari na kuma?
Na san kai ba rabon maza ba ne, amma daga yin maganan kabari na ji duk ka rikice.
Gani na dai a cikin gida nake kuma ɗakin matata. Amma ya kike ambata min ɗakin kewa?
Mutanen da suka cika littafinsu da sharri suke tsoron kabari, ba irin ka ba da kake ambaton Allah a fili da kuma ɓoye. Me kuma taimakon na ƙasa da shi, hassada da girman kai ba sa cikin ajandunka. Saboda ni matarka ne, insha Allah.
Matata kuma? Ai matata tana gidana kusa da ni kuma yanzu haka.
Wannan kuma wace ce take wa kanta fatan mutuwa?
Mutuwa kuma?
Mutuwa. Domin kuwa na zaɓi na kashe a kashe da na rayu da kai ina raba kwana da wata.
Wai me yake damun ki ne? To ki mayar da makamanki. Wannan ta kiran ban santa ba. Kawai ɗaga wai ne kuma na bata masa daidai da ita.
Kar ka ɓoye min komai domin kuwa na ji duk abin da kuka tattauna da ita. Amma ka sani babu kalan biyayyar da bana maka. Sabida haka akan kishi babu irin abin da ba zan iya aikata maka ba.
Laila, wai me yake damun ki ne? Na ce miki ba komai. Mu je mu ci abinci kawai.
Domin ka tabbatar min da ba komai, ka bani nambanta na gwada kiranta.
Ok, wannan ba komai. Ka nan ta. Mata, Allah ya sauke. Laila, a share yanzu akwai rashin yadda tsakanina da ke?
Ba wai rashin yadda ba ne. Kawai dai ina so na mata togaciya ne kuma na kira wayar ba ta shiga.
To shikenan, yanzu ina son ki saki ranki, ki yadda da ni. Ki saki ranki mu ci abincin nan. Don ni ba zan ji daɗi ina cin abincin nan ina kallon ranki a ɓace ba. In kuma ba haka ba, in tashi in tafi in bar miki abinci.
Shikenan.
Na. Laila, gaskiya tun da muke da ke ban taɓa jin daɗin girkin ki irin na yau ba.
Ya ka ji girkin?
Kai, ai yafi na kullum. Zan so a ce duk da ba kya cin abinci ko da min ki ɗanɗana kan harshenki don ki taya ni tarayya wajen jin daɗin wannan girkin da kika yi.
To, in kuwa haka ne bari na haɗa da doyan mana.
To da zan fi kowa jin daɗi kuwa. Subhanallah.
Ya ake ciki? Kin samu kin ciyar da shi wannan maganin? To alhamdulillahi, ke da kishiya kuma kun yi hannun riga. Shegiya. Ke da kishiya kan mutu raba takalmin kaza. An yi mai wuya Saura ɗaya.
Mu namu aiki ne, biyan buƙata kuma yana wurin Allah. Idan ya so, ya biya buƙata. Idan kuma bai so ba, ya musanya miki da mafi alkhairi.
To malam, ai babu wani alkhairin da ya wuce na yi aure.
Gaskiya ne. Maganar gaskiya, ba don na kula da nutsuwarki ba, da ba zan haɗa miki wannan maganin ba. Domin ni ba na zalunci.
Malam, wallahi ni babu zalunci a raina. Da gaske nake yi, ina son sa.
To, ga wannan. Wannan, ki san yadda za ki sa masa abinci ya ci, kuma sai ranar Alhamis. An ma fi so ya karya da shi.
To malam, na gode.
Ga wannan. Wannan turaren da kike gani, ana so idan ya ci abinci, kafin ya kasayar da shi, ki fesa masa, ke ma kuma ki fesa a jikinki. Yanda turaren ya game jikin shi da kuma naki, haka soyayyarki da ke da shi ba mai raba ku sai dai mutuwa.
To malam, na gode sosai.
Ni ba godiya za ki min ba, zan dai ƙara jaddada miki, kada ki zalunci bawan Allah.
Malam, ina son shi fa. Alhamdulillah. Bari na gaggauta kafin ya fita.
To ni zan tafi.
To yanzu idan ka tafi sai yaushe?
Haba, Laila, sai ke ce wanda na tafi baran dawo ba.
To da bambanci ne, ai ni duk lokacin da za ka yi nisa da ni ji nake tamkar ƙasar za ka bari.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Ah, Jamila? Ke ce a gidan nan?
A'a, baka fita ba ne?
Gani nan dai ina kan hanya zan fita yanzu. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Shi ne za ki dako mini sammako kuma Jamila?
To me laifi don ta zo gidanki da safe?
Gaya mata dai, ban sani ba ko rowan abun karya take mini.
Au, sharrin da za ki min kenan?
Laila, da Allah shiga ki ɗauko min turaren nan faisa, na manta.
Yawwa, akwai turaren da na siya a nan. Bari na fesa maka.
Me yasa?
A'a, ai ko ba komai, na taya ƙawata kishi.
Amma kina gani hakan bai haɗa ku faɗa ba? Kin san ƙawarki da masifar kishi fa.
Ai in dai a kanka ne, sai dai ta yi haƙuri.
Ya kuma kamar na ji kamshin turare a jikinka?
Dama na shafa, ke ce baki lura ba.
Shikenan. Mu je na raka ka.
To shikenan.
To a dawo lafiya.
Yawa.
Ke kuma irin wannan sammakon ai sai ki sa ya gane wani abu.
Ke kike ɗaga wa kanki hankali, amma mijinki ba shi da matsala.
Au dama kina zuwa gidan don ki gane zamantakewar da nake ciki ne da mijina?
Baki fahimce ni ba ne.
To me kike nufi?
Ina nufin mijinki ba shi da matsalan bin diddigi.
Ya aka yi kika san da haka?
Ya kike yin abu kamar mai neman ƙure ni ne?
Akan zamantakewa ta da mijina ban yadda da kowa ba.
Ke me da wuƙan da Allah. Abin da nake nufi a nan gurin, ina nufin mijinki ba shi da matsalan bin diddigi.
To ya aka yi kika san da haka?
Ke gafara da Allah, kar ki yi min tijara.
Wai ya kamar ma na ji ƙanshin turaren mijina a jikinki.
Mijinki kaɗai aka yi wa turaren a kamfanin ne?